بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Muna nan muna dai bayanin abubuwan da suke muhimmai wanda ya kamata mu ƙaru da su kafin mu shiga aikin haji. Duk suna da kyau, ƙaruwar ilimi ce ga duk wanda zai aikin haji wanda bai sani ba, kuma wanda ya sani tunatarwa ce gare shi kafin ya shiga aikin haji. Mun yi maganar masu aikin haji suna fidda hannunsu na dama da kafaɗarsu tun sanda suka fara harama tun daga miƙati, kuma suna nan hannunsu a buɗe har a gama aikin haji, kwana 2, kwana 3 ba sa mai da wannan sun saba ma sunna. Shi ko fiddo hannun nan kawai wajen tsawafil qudumi ake fiddowa, shine ya kamata a yi haka. In ka fiddo hannunka wajen tsawafil qudumi shine wannan gurbin sunnar. In ka gama ɗawafi sai ka rufe kafaɗunka da mayafinka in za ka yi sallah, in za ka yi sauran aikin aikinka duka gaba ɗaya, in za ka tafi Mina da Arafa duka kafaɗunka a rufe, kar ka fiddo kafaɗarka. To kenan gurbin da ake fiddo hannu da kafaɗar dama wannan shine wajen aikin ɗawafi na ƙudumi, farkon ɗawafin da za ka yi in ka tafo shine ya kamata. Saura kuma za mu maimaita wannan abun da mutane suna damuwa da shi, shine cewar Jidda an maida ita miƙati, kuma wa'an sun ce akwai malamai sun ce wai miƙati ne. To duk wanda ya ce miƙati ne ba shi da dalili a kai, ya yi magana da ka. Jidda tana cikin rawon na miƙati ta shigo, duk wanda ya zo Jidda ya ɗauki harma ya iso cikin rawon. Amma wanda ya kamata ya ɗauko harman shi tun daga can miƙati tun bai shigo ba shine ya kamata. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayanin shi ya bayyana, hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, sai ce mimman arada alhajj wal umra. In dai kana da niyyar haji ko umra to kar ka wuce miƙati, sai da in kuma ka zo kasuwanci ne baka yi niyyar haji ba daman, sai da ka iso Jiddan kuma kana nan sai kuma ka ce to daga nan Jiddan ka yi niyyar, amma tun daga garinku ka zo ba da niyyar haji ba. To wannan in mutum haka ne to sai a ce ya yi daidai. Amma wanda ya zo musamman da niyyar haji kuma ya zo har iyaka, ya zo har miƙati, a ce gashi an zo miƙati, kowa ya tashi ya harama, ya ɗauki harami ya sa ya ɗaura a jikin shi, kai kana zaune ba ka yi ba, sai an wuce an iso Jidda sannan kuma mutum ya je ya kama ɗaukar harami. Gaskiya wannan an yi kuskure da yawa. Haka kuma ya kamata ayoyin nan da suka zo na haji wanda aka fasarta ya kamata nun musamman ma'anarsu, saboda ana yawan tambayar, kamar masalan alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ana tambaya wai me ake nufi da rafath, me ake nufi da fusuq, me ake nufi da jidal fil hajj. Wannan arrafath an ce jima'i, da duk abin da yake rigan jima'i da sumbata da runguma da makamancinsu, kar a yi fala rafasa, kar a yi shi ana cikin aikin haji. Fusuq kuma duk inda aikin alhaki yake, ma'asi, duk inda kuskure yake, duk inda wani sabo yake kar a yi. To ana cewa mutum yana aikin haji kar ya yi sabo. Kaga mai yi da wani, mai cin naman wani, mai ƙarya, mai ɗaukan abun wani, ai wannan duk sabo ne. To kaga dai abin da ake cikin haji, Allah ce kar a yi, gashi an yi. Allah ce kar a yi, kar a ɓata aikin hajin da aikin na an yi. To wannan ka gani an ce wala fusuqa, kar a yi fasikanci, wala jidala, kar a yi jidali. Sai kuma jidali wanda ya zamanto na bayyana gaskiya. In mutum ya yi kuskure ko ya bayyana wata bid'a ko ya abu wanda baya da kyau, yana da kyau mu yi jidali, mu faɗi ya faɗi, mu faɗi ya faɗi cikin nutsuwa, ba zage-zage ba, don a bayyana mai gaskiya.
Wannan ba damuwa. Amma jidali wanda ake kawai na a ɗaga murya a yi ta yi, wannan abu ne wanda ba shi da kyau, wanda zai kawo gaba tsakanin 'yan uwa. Wannan suna cikin abubuwan da aka ce kar mu yi. Don haka wanda duk ya shiga aikin haji ya yi taka tsantsan, ya san abin da zai faɗi, ya san abin da zai yi, ya san abin da duk yake an ce kar a yi, kamar su abubuwan da aka ce haramun, to kan mutum ya yi. In ko ya yi, ya yi kuskure, ya ja ma kanshi ɗaukan alhaki wanda za a rubuta mishi alhaki. Saura kuma wanda ya shiga aikin haji, in ya zo garin nan mai albarka, ya kiyaye sallah a lokacinta. Gaskiya sallar da aka linka dubu dubu har ɗari, 100,000, gaskiya mutum in ya zo ta kubuce mishi, ko bacci, ko ya shiga kasuwa, ko yana can yana wani abu nashi na duniya, wa'ansu suna can suna kalle-kallen duwatsu da kalle-kallen ƙuburai da kalle-kallen wani abu mai romo ya kubuce musu. Ya kamata a kiyaye haka. Sallah dubu dubu ɗari, wanda duk ya zo aikin hajji ya da gaske, wannan ita ce roman hajjin. Sanda mutum zai gama ya fita gargarin su, ku duba a wannan 'yan kwanaki wanda ba su kwana 30 ba, ku duba fa'idar da zai samu. Kowace sallah a linka ta dubu dubu ɗari, 'yan uwa musulmi. To in mutum ya ji a jikin shi, to zai kiyaye sallah akan lokacinta, ba zai yi wasa ba sallah ta kubuce mishi a harami mai girma. Haka kuma in ya je ziyara Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallar ka za a linka ta sau 1000. Ita ma wannan sau 1000 in nan kar ta kubuce maka, in dai ba zuwa za ka yi ba abu wanda yake a zuwa masjidin Quba ma akwai malamai masu cewa ka je ba lokacin sallah farilla ba, ka yi sallah nafila ka komo, saboda sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a linka maka sau 1000, amma masallacin Quba bai kai haka ba. Don haka sai ka je can ka yi sallah wanda ba lokacin farilla ba, kuma ka komo nan ka yi sallah farilla. Haka da yawa malamai masu nutsuwa, masu ilimi suke yi. Kai ma ka yi haka, kar sallah ta kubuce maka kana a Madina. Kuma sallah kowa ya san mazauninta a musulunci. Sallah ita ce ita gaba da farilla hajin ma take. Don haka mutum kare wasa da sallah. Wasa da sallah tana gwada mutum yana da munafirci ko da kaɗan a cikin zuciyar shi in mutum yana wasa da sallah. Amma yi ta akan lokaci, kar ta kubuce mishi, sai in larura mai girma in ta faru wanda kowa zai san innu akwai larura a nan, wanda yake kamar rashin lafiya, kamar bacci inda bai zama dole ba kullum kullum, wanda lokacin da mutum yana cikin wahala ko kuma bai ji daɗin jikin shi ko ya yi aiki ko ya yi tafiya. To amma in ba haka ba, a ce yau da gobe da jibi, to wannan kuma abun zai gwada akwai rashin kula da sallah. To wanda ya zo garin sallah kuma ya kamata ya kiyaye ta fiye da duk abin da zai yi, fiye da karatun Ƙur'ani, fiye da duk abin da ka san za ka yi na lada. Sallah ita ce na ɗaya wanda kar a yadda ta kubuce maka kana wannan gari mai albarka, har kuma Allah mai da kai gida lafiya. Muna ganin wa'ansu suna yawan abubuwa wanda suke ladansu bai kai sallah ba, har sallah ta kubuce mishi, yawan ziyarce-ziyarce a guraru, ko an su kuma a shiga kasuwa. To ai kana iya shiga kasuwar in ka fito daga sallah, kafin wata sallar ta zo ka gama kasuwancinka, ka je ka yi harama, ka yi arwalla, ka je ka yi sallah. Ya kamata ka yi haka saboda a samu roman wannan ziyara gari mai albarka. Sallah so dubu dubu ɗari a kowane farilla in ka yi. Wasu malamai sun ce hadda nafila ma, ba farilla kaɗai ba. Ma'ana in ma za ka yi ƙabli da ba'di, su ma linki 100,000. Wannan abu ne, lada ne mai yawa wanda ya kamata duk wanda ya zo garin nan mai albarka ya kiyaye shi. Ya Rab, Allah ya rubuta mana ladan sallah da ladan ziyara da ladan aikin hajji da ladan karatun Alƙur'ani da kuma ladan duk abin da yake mai abu mai lada. Amma sallah dai kar ta kubuce muna muna gari mai albarka. Yan uwa musulmi, wannan shine abin da ya kamata in sanatar da ku, kuma kun san shi, amma ya kamata Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tunatarwa mummunai suke karuwa da shi, kuma muna fata kuna cikin su, don haka za ku karu da abin da muke faɗi insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.